الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum ya gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya shar'anta wannan shari'a, ba wani ne ya shar'anta ta ba. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addini addini ne mai girma. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka mutum wajen ya gano shari'o'in da babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda gaba ɗaya shari'o'in Musulunci to in dai a umarni ne to yana da alaƙa ne da maslaha. Dukkan abin da yake hani ne kuma to yana alaƙa ne da ɓarna. Saboda haka duk abin da yake hani ne to za ka samu akwai wata mafsada da ta sa aka hana. Duk abin da yake umarni ne to za ka samu akwai wata maslaha da ta sa aka yi umarni da shi. Idan ba manta ba, muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda aka samu a zamanin Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, inda muka yi bayani cewa a zamanin Sayyidina Umar akwai misalai masu ɗimbin yawa waɗanda aka samu na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Akwai misalai masu ɗimbin yawa waɗanda aka samu na manufofin shari'ar addinin Musulunci saboda irin girma da kuma ɗaukaka da kuma yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Sayyidina Umar ilimi. Idan ba a manta ba, mun faro bayani game da yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kula wajen kiyaye mutuncin mujahidai, wato waɗanda suka bar garuruwansu, suka bar Madina suka tafi a wasu garuruwan domin buɗe su domin ɗaukaka addinin Allah. A darasin da ya gabata mun yi bayani irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kori Nasr bin al-Hajjaj a lokacin da ya ji wasu matan Madina suna a zancen shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cikin tafiya da daddare sai ya ji wata mace tana cewa hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin al-Hajjaj. Tana cewa shin yanzu akwai wata hanya da zan samu wata giya da zan sha? Shin yanzu akwai wata hanya wacce zan iya haɗuwa da Nasr bin al-Hajjaj? Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya bincika wane ne Nasr bin al-Hajjaj, inda daga baya da ya samu Nasr bin al-Hajjaj ya kore shi daga Madina. Haka kuma lokacin da ya ji wata mace ita ma tana ambatan Abu Dhu'aib, nan ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kore shi daga Madina. Wannan duk yayi ne ba don wani abu ba illa saboda ya yi ƙoƙari wajen kare mutuncin mayaƙa. Muna cikin wannan bayanin ne sai lokaci ya halinsa. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi domin ya kare mutuncin mayaƙa waɗanda suka bar garinsu suka tafi ɗaukaka addinin Allah Subhanahu wa ta'ala shine abin da aka rawaito cewa Sayyidina Umar ya sanya doka cewa duk wani mayaƙi da ya bar Madina ya tafi yaƙi to kada ya wuce wata 4 bai dawo gida ba. Abin da ya faru kuwa shine akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fita fatirin, Yana cikin tafiya da daddare kawai sai Sayyidina Umar sai ya ji wata mace tana yin wata waƙa. Ta rufe ƙofa amma tana yin wata waƙa. Saboda haka ga abin da take cewa, sai ya ji ta tana cewa: "Tatawala hadha al-lailu tasri kawakibu wa arraqani ala dajijun ula'ibu ula'ibuhu tawran wa tawran ka'annama ba da qamaran fi zulmatil layli hajibu yasurru bihi man kana yalhu bi qurbihi latiful hasha la tashtawihi aqaribu." Wannan matar Sayyidina Umar ya ji ta tana cewa tabbas dare ya tsala, gashi kuma taurari suna ta yawo, gashi kuma na kasa bacci, ina ma akwai wani abokin kwanciya wanda zan zo ne masa wasa, ina ma akwai wani abun kwanciya wanda zan gan shi mai haske wanda zai haskaka wannan daren. Sai take cewa na rantse da Allah, in ban da cewa akwai Allah wanda babu wani sai shi, take cewa to da na samu wanda zai girgiza wannan gadon. Take cewa sai dai ina jin tsoron wani a mai rubutu, wato ina tsoron mala'ikan da yake rubuta abubuwan da mutane suke aikatawa ba tare da yankewa ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cikin yawo a Madina kawai sai ya ji wata mace tana yin wannan waƙar. Wannan ya sa Sayyidina Umar rahimahullah wa radiya anhu ya buga ƙofar gidan. Sai take ce masa, wane ne ya zo wajen matar da mijinta baya nan a cikin irin wannan lokaci? Sai Sayyidina Umar yake cewa da ita, ke dai buɗe ƙofa. Sai ta ƙi yadda. Lokacin da ya yawaita sai take cewa wallahi idan da a ce Amirul Mu'minina zai ga abin da kake yi, zai ji labarin abin da kake yi, to da sai ya yi maka uquba. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga irin kamewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wannan mata, sai yake cewa da ita, ki buɗe, ni Amirul Mu'minin ne. Sai take cewa da shi, ƙarya kake, kai ba shugaban muminai ba ne. Saboda haka sai ya ɗaga sauti ya bayyana maganarsa da ƙarfi. Saboda haka sai ta gane cewa tabbas shi ne, sai ta buɗe masa ƙofa. Tana buɗe masa ƙofa sai ta sake maimaitawa, ta sake maimaita abin da ta faɗa. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu yake tambayar ta, yake cewa da ita, ina mijinki? Sai ta ce ai ya tafi yaƙi kaza, mana an tura shi yaƙi kaza. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya yi umarni da cewa a kawo mata abinci, a kawo mata sutura. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya je wajen Hafsa, yarsa kenan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayar ta a cikin daren nan. Sai take cewa da shi, me ya zo da kai cikin wannan lokaci? Sai yake cewa da ita, ya ke ‘yata, ba ni labari, idan mace mijinta ya tafi ya batta, wata nawa take iya daurewa? Sai Hafsa radiyallahu anha sai take cewa tana iya yin haƙurin wata ɗaya, wata biyu, wata uku, amma in dai wata 4 ya yi to haƙurinta zai iya ƙarewa. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya yi rubutu zuwa ga dukkan kwamandojin yaƙi, yake cewa daga yanzu kada wani mutum da aka tsare shi a wajen yaƙi sama da wata 4. Wannan abin da Sayyidina Umar ya yi ya dace da manufofin shari'a, saboda yana daga cikin manufofin shari'a shine kare mutuncin mutane. Sayyidina Umar ya duba ya ga idan aka ci gaba da tafiya a haka, to wataran za a iya samun wasu daga cikin matayen a mayaƙa suna yin zina a cikin Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya sa wannan doka inda ya tsara cewa daga yanzu duk wata mace to bai halatta mijinta ya zama ya Daina ganinta sama da tsawon wata 4 ba, saboda ɓanna za ta iya faruwa. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana girman Saidina Umar, yana kuma nuna mana cewa tabbas Saidina Umar ba ƙaramin mutum ba ne. Yana daga cikin misalai waɗanda suka faru a zamanin Saidina Umar, waɗanda Saidina Umar ya yi su ba don wani abu ba illa saboda kare mutunci da kuma kare kima da kuma kare tsatso a zamanin sa, shine ya sarayar da jinanan 'yan ta'adda. Ma'ana akwai 'yan ta'adda waɗanda suka yi ta'addanci, ya sarayar da jinanansu, ba a biya diya ba, ba a kuma yi ƙisasi ba. Akwai misalai da yawa waɗanda suka faru a zamanin Saidina Umar. Daga cikin waɗannan misalan shine akwai wani mutum da ya zo ya nemi cewa wasu mutane daga cikin Huzai, ya nemi cewa su bashi garar baƙunta. Saboda haka suka bashi garar baƙunta, ya zauna a wajensu da sauransu. Saboda haka akwai yarinyarsu ta fita yin ice, saboda haka sai ta burge shi, sai ya bi ta yana ƙoƙarin ya yi zina da ita. Saboda haka sai ta yi ƙoƙari ta gudu. Da ya sake binta, ita kuma sai ta ɗauki dutse sai ta jefe shi da shi. Tana jifan shi da dutse kawai sai ya samu hantarsa, sai ya faɗi sai ya mutu. Saboda haka sai ta koma wajen danginta, sai take ba su labari. Saboda haka danginta sai suka je suka samu Umar radiyallahu anhu suka ba shi labari. Umar radiyallahu anhu ya tabbatar da labarin cewa haka yake. Saboda haka sai yake cewa zalika qatilullah wallahi la yuda abadan. Sai yake cewa wannan mutumin Allah ne ya kashe shi, don haka ba za a ba da diyarsa ba. Don haka ba za a ba da diyarsa ba. Wannan aikin da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi yana nuna ƙarfin fahimtarsa da addini, saboda wannan mutumin ɗan ta'adda ne, an amince masa kuma sai ya zo yake ƙoƙari ya yi zina da yarinyar gidan. Don haka sai ya zama cewa bai samu damar yin hakan ba. Don haka kuma sai matar ta samu dama ta kashe shi. Sannan kuma aka ba wa Saidina Umar labari, shi kuma Saidina Umar ya tabbatar da cewa babu wata diya a kansa. Saboda idan da a ce an biya diyar wannan mutumin ko kuma an yi kisasi, to duk mutumin da aka samu dama aka ba shi garar baƙunta zai iya sake yin irin wannan ha'incin. Daga cikin abubuwan da aka rawaito na Saidina Umar waɗanda suke nuna saninsa da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine akwai wasu samari guda biyu waɗanda suke salihan bayi ne, waɗanda suke 'yan uwa ne na juna. Saboda haka ɗaya daga cikinsu sai ya je yaƙi, ya ce da matarsa ga wane nan zai dinga kulawa da ki. Saboda haka ita kuma sai ta neme shi da cewa ya zo mana ya dinga zama tare da ita da sauransu. Saboda haka ana nan ana nan dai har dai ya kwanta da ita. Saboda haka shi kuma wancan mutumin ba zata sai ya dawo. Yana dawowa sai ya samu wannan abokin nasa yana kwance da matarsa. Saboda haka ya doke shi da takobi har ya kashe shi. Saboda haka kawai sai aka waye gari a Madina aka same shi a kashe. Saboda haka sai Saidina Umar radiyallahu anhu sai ya bincika kissar, sai ya samu cewa ga abin da ya faru, cewa wannan mutumin an amince masa ne, daga baya kuma ya zo ya ci amana. Don haka Saidina Umar radiyallahu anhu ya sarayar da jininsa, ba a yi kisasi ba kuma ba a yi komai ba, ma'ana babu abin da aka yi a kan wannan mutumin da ɗan uwansa ya kashe shi. Wannan shi ma yana daga cikin abin da zai nuna mana irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da manufofin shari'ar Musulunci. Saboda in ban da kula da manufofin shari'ar addinin Musulunci, to da sai a kashe wanda ya kisan. To amma saboda shi ma ɗan ta'adda ne, an amince masa ne ya ci amana, da haka Saidina Umar sai ya zama cewa bai yi masa wani haddi ko kuma wani abu makamancin haka ba. Yana daga cikin abin da aka rawaito wanda yake da alaƙa da wannan cewa Sayyidina Umar akwai wani lokaci da ya taɓa ganin wani mutum mara gemu an kashe shi, an yadda shi a wani guri. Saboda haka Umar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya samu wanda ya kashe wannan mutumin ya rasa. Saboda haka sai ya roƙi Allah yake cewa, ya Allah, ka rabautar da ni da wanda ya kashe wannan. Don haka ana nan ana nan, bayan shekara ta zo ƙarshe, sai Sayyidina Umar sai ya samu wani yaro an yadda shi a nafsin gurin da aka yar da wannan mutumin da aka kashe. Saboda haka Umar radiyallahu anhu sai yake cewa, na rabauta da jinin wancan mutumin da aka kashe. Saboda haka sai ya ɗauki wannan yaron sai ya ba wa wata mace ya ce ta je ta dinga kula da shi. Saboda haka ya ce kuma duk abin da take buƙata na abinci da sauransu zai dinga bata. Ya ce kuma ki kula da wanda zai zo ya karɓi wannan yaron. Idan kika ga wata mace ta zo tana ɗaukar shi tana sumbantar shi, to ki bani labari. Saboda haka yaro ya ci gaba da zama wajen wannan matar har ya girma. Bayan ya girma kawai sai wata baiwa wani lokaci sai ta zo ta ce da wannan matar da take kula da yaron, ta ce mata, ai shugaba ta ce ta aiko ni wajenki, ta ce tana so ki aiko mata da wannan yaron, za ta gan shi daga nan ta dawo miki da shi. Saboda haka sai wannan matar ta ce ba matsala, ki tafi tare da shi, ni kuma zan bi ki. Saboda haka ta tafi da wannan yaron wannan gidan, suka tafi da wannan matar da Sayyidina Umar ya wakilta ta ta kula da wannan yaron. Saboda haka bayan sun je daga baya sai ta zo take ba wa Sayyidina Umar labarin abin da ya faru. Sayyidina Umar ya ɗauki takobinsa ya tafi gidan nan. Yana zuwa gidan nan sai ya samu cewa wannan matar ‘yar wani daga cikin mutanen Madina ce. Saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake tambayarsa yake cewa da shi, me ‘yarka ta yi ne? Sai yake cewa Allah ya saka mata da alkhairi ya kai Amiral Mu'minin, tana daga cikin mutane waɗanda suka san haƙƙin iyayenta, ga ta kuma da yawan sallah, ga ta kuma da yin addini. Sai Umar radiyallahu anhu yake cewa ni ma dama ina so ne na shiga wajenta saboda in ƙara mata ƙarfin gwiwa wajen aikata alkhairi. Saboda haka Umar radiyallahu anhu yana shiga wajen wannan yarinyar sai yake cewa da ita, to ga takobi. Ya nuna mata takobi, ya ce ko dai ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru ko kuma kawai zan sare wuyanki. Sai take cewa da shi, ya kai Amirul Mu'minin, ɗan saurara, wallahi zan faɗa maka gaskiyar abin da ya faru. Sai take cewa da shi, abin da ya faru da ni shine akwai wata tsohuwa wacce take shigowa wajena tana kula da ni, na ɗauke ta kamar matsayin uwa saboda kyautatawa da take yi min. Saboda haka ana nan ana nan muna tare da ita, ran nan sai ta zo sai take ce min za ta yi tafiya, amma tana da wata yarinya za ta haɗa ni da ita domin a ta ci gaba da kula da ni. Saboda haka take cewa ina zaune tare da wannan yarinyar da nake zaune da ita, ban sani ba ashe namiji ne, yana ganin duk abin da yarinya take gani daga 'yar uwarta. Saboda haka kwata-kwata ban sani ba ashe namiji ne. Don haka ran nan na kwanta bacci sai ya danne ni, da ya danne ni shine sai ya sadu da ni. Bayan ya sadu da ni, ni kuma ina farkawa da na gan shi a kaina shine na ɗauki wani abu na kashe shi. Saboda haka shine na sa aka ɗauke shi aka kai shi gurin da ka gan shi. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ya gama jin wannan labarin sai ya fito ya ƙyale ta. Don haka yake cewa da babanta, tabbas madalla da wannan yarinyar taka.
Don haka Saidina Umar radiyallahu anhu bai yi wa yarinyar nan kisasi ba, bai kuma yi mata ta'aziri ba. Menene dalilin da ya sa haka? Shine saboda Saidina Umar radiyallahu anhu ya fahimci cewa wannan matar tana da gaskiya. Saboda haka shi kuma wancan ɗan ta'adda ne, kuma ga yaudara ta shiga ciki. Shi ma wannan abin yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya fahimci manufofin shari'ar addinin Musulunci. Saboda duk mutumin da yake ɗan ta'adda ne, to ana yi masa uquba ta yadda waɗanda ba su san shi ba za su a gane irin matsayinsa, sannan kuma za su iya nisantar wannan laifin da ya yi saboda hukubar da suka ga an yi masa. Wannan yana nuna mana girman addinin Musulunci da kuma yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi yadda ya gabata. A cikin darasin da ya gabata za mu fahimci abubuwa masu ɗimbin yawa. Mun yi bayani irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da rayuwar mujahidai waɗanda suka fita yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka yi bayani cewa Saidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa wuce wata mace ya ji tana yin waƙa. Daga cikin abin da take cewa a cikin waƙar shine ina ma da za ta samu wani mutum wanda zai kwanta da ita, in banda tana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala to da sai ta yi zina a wannan daren. Saidina Umar radiyallahu anhu da ya shiga ya tambayi wannan matar, ta tabbatar masa da cewa mijinta ne aka ɗauke shi aka tura shi yaƙi bai dawo ba. Wannan shine dalilin da ya sa take faɗan waɗannan maganganun da take faɗa. Saboda haka Saidina Umar radiyallahu anhu sai ya tambayi ‘yarsa Hafsa cewa watanni nawa ne mace take iya daurewa ba tare da ta sadu da namiji ba. Sai Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, sai take cewa mace tana iya yin haƙurin wata 2, wata 3, amma in dai ta yi wata 4 to haƙurinta yana iya ƙarewa. Saboda haka Saidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya sa doka cewa duk wani mayaƙi idan ya fita ya ban Madina to kada ya zauna sama da wata 4 ba tare da ya dawo ba. Don haka lallai wannan abun zai ƙara nuna mana girman Saidina Umar da kuma yadda yake kula da mutuncin mutane. Kaga Saidina Umar mace ɗaya ya ji ta yi complain, amma ya sa doka wacce ya aika wa duka kwamandojin yaƙi cewa daga yanzu duk wani mutum wanda ya je yaƙin ɗaukaka kalmar Allah to kada a bar shi ya yi sama da wata 4 face sai ya dawo gida. Wannan yana nuna mana girman Saidina Umar, wannan yana nuna mana irin yadda addinin Musulunci yake kulawa da maslahohin bayi, wannan yana nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sannan mun yi bayani irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya sarayar da jinanan 'yan ta'adda, inda muka yi bayani cewa daga cikin guraren da ya sarayar da jinanan 'yan ta'adda akwai wani mutum wanda ya bar ɗan uwansa da cewa ya kula da iyalinsa. To bayan ya dawo daga yaƙin da ya tafi, kawai sai ya samu ɗan uwan nan nasa yana kwance da matarsa. Saboda haka yana ganinsa sai ya sare masa kai. Saboda haka da ya sare masa kai, da Sayyidina Umar ya ji labari, ya bincika labarin, ya gano shi wanda aka kashe ɗin maha'inci ne. Sayyidina Umar bai yi umarni da cewa a biya diya ko kuma a yi kisasi ba. Wannan yana nuna mana girman Sayyidina Umar, wannan yana nuna mana girman fiƙihunsa, wannan yana nuna mana irin yadda sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yake da mahimmanci. Saboda sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci shine zai taimaka maka ka gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi mun koro bayani akan yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da manufofin shari'ar addinin Musulunci, sai dai akwai alamar cewa lokaci ya yi halinsa. Saboda haka za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a darussan da za su zo nan gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.